Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali akan batun hararen 'yan bindiga da kuma ƙungiyar ISWAP da kan ƙara kamari a wasu yankunan Afirka. Sai dai a wannan lokaci jami'ar wato haɗin kai na wato sojoji sun samu wato galabar wato kashe wasu kasurguman wato 'yan ta'adda. Za mu je ma wato yankin yadda ake ci gaba da rikici da kuma raina hare-haren wato mayaƙan Isra'ila a yankin na Gaza, amma ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi.
Ukraine na ci gaba da kai hare-haren jirgi mara matuki kan masana'antar kera makaman Rasha mai nisan kilomita 1,000 daga babban birnin Moscow. Shugaban yankin ya tabbatar da cewa harin da aka kai ya shafi ma'aikatar. Ya kara da cewa mutane uku ne suka mutu yayin da wasu 35 ke kwance a asibiti. Masana'antar ta Kupol ta shahara wajen kera garkuwar kariya daga harin samarin samaniya. A gefe guda kuma, Rasha na ci gaba da kai hare-hare sassan Ukraine, wanda ya hada da birnin Kamiski. Rundunar sojin Isra'ila ta kaddamar da bincike kan hare-haren da take kaiwa ko kuma ta kai bakin tekun Gaza a ranar Litinin kenan, wanda ya halaka akalla mutane 24. Ta ce ta kai hare-haren ne kan mayaƙan Hamas a daidai lokacin da wajen ke cike da hada-hadar jama'a, kamar yadda hotunan da ke nuna gawarwakin maza da mata da dama a ƙasa, yayin da wasu kuma suka jikkata. Harin ya kuma lalata wani ɓangare na ginin wanda 'yan jarida da 'yan fafutuka da kuma mazauna yankin ke amfani da shi. Jirage da tankokin yaƙi na Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare a arewaci da kuma kudancin Gaza, inda rahotanni ke cewa sun lalata gidaje tare da raba dubbai da mahallansu. Hukumomi a babban birnin Indiya Delhi sun dakatar da siyar da man fetur ga motocin da suka tsufa a yunkurinsu na daƙile matsalar gurɓatar yanayi a ƙasar. Tuni gwamnatin ƙasar ta hana amfani da motoci masu amfani da man fetur da suka haura shekara 15 da kerawa, waɗanda suka haura shekara 10, su ma waɗanda suka haura shekara 10 kenan masu amfani da man dizal a Delhi. An bayyana birnin a matsayin ɗaya daga cikin masu fama da gurɓacewar yanayi a duniya, inda yake cike da wari da kuma hayaƙi da ke turnike sararin samaniyar birnin.
From November, the ban on fuel sales will be extended.
Wakilin BBC ya ce daga watan Nuwambar bana za a faɗaɗa dokar zuwa wasu sassan wajen babban birnin. To, labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Turkiyya sun kama sama da mutane 120 a Izmir, wani yanki da jam'iyyar hamayya ta CHP ke da ƙarfi. Kaman nasu dai ya biyo bayan wani bincike da ake gudanarwa akan zargin cin hanci da rashawa.
157 arrest warrants were issued on corruption.
Wakilin BBC ya ce umarnin gwamnati ɓangaren na ɓangaren shari'a kenan ya ba da izinin kama mutane 57 da ake zargi da cin hanci da rashawa. Wani ɗan majalisa na jam'iyyar CHP, Murad Bakan, ya ce ɓangaren shari'a na aiki akan umarnin da aka basu, zargin da gwamnatin Turkiyyan ta musanta. Rundunar sojin Mali ta ce wasu da take zargi 'yan ta'adda ne sun kai wasu jerin hare-hare kan sansanin sojinta. Harin ya shafi sansanin soji na kudancin birnin Kayes da kuma ƙarin wasu birane huɗu. Mali da wasu ƙasashen yankin Sahel sun kwashe shekaru suna yaƙi da 'yan tayar da ƙayar baya masu alaƙa da ƙungiyoyin IS da Alƙa'ida. A ranar Litinin da ta gabata ne wata jarida da ke bibiyar ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'addan ta rawaito sojoji sun kashe wani babban kwamandan ƙungiyar a gabashin Mali. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
Ta ce za ta yi bincike kan harin jirgin sama wanda aka kai jiya kan wani kanti na gefen teku da ke Gaza, lamarin da ya yi sanadin kashe aƙalla mutum 24. IDF ta ce ta kai hare-haren ne kan 'yan ta'addan Hamas da dama. Sai dai kamar yadda aka ruwaito daga birnin Jerusalem, mutane da dama sun yi Allah wadai da harin na jiya kan kantin wanda ke cike makil da al'umma. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Hotunan da aka nuna daga hare-haren jiya a kantin Albaka a birnin Gaza sun nuna yadda aka kashe mutane da dama, maza da mata.
Galibin su masu shekaru da kuma waɗanda suka samu munanan raunuka. Kantin da kuma wurin zaman shakatawar da ke bakin teku cike yake da mutane a lokacin da Isra'ila ta kai hare-haren saman. Rundunar sojin Isra'ila ta IDF ta ce ana ɗaukan matakai domin takaita adadin fararen hulan da ake kashewa, duk da cewa kusa gine-ginen duka sun ruguje baki ɗaya bayan harin. Yayin da suke cewa suna kan bincike, sojojin Isra'ila sun ce sun kai hare-hare ne kan Hamas ba tare da wasu cikakkun bayanai ba, da kuma adadin mutanen da ke kantin da suke zargi da kuma waɗanda harin ya ritsa da su. Ana dai ci gaba da samun karuwar kiraye-kiraye daga ƙasashen duniya kan buƙatar tsagaita wuta a Gaza. Sannan akwai matuƙar damuwa kan matsalolin jin ƙai. Sama da ƙungiyoyin agaji 130 ne suka yi kira a yau na kawo ƙarshen ayyukan gidauniyar agajin nan da Amurka da Isra'ila ke marawa baya, sakamakon yadda ake kashe ɗaruruwan fararen hula da ke fita karɓan abinci a cibiyoyin da suke aiki. Ana cewa ana aikata kisan rashin imani akan mutanen da basu ji ba basu gani ba.
An gaishe da Umaima Sani Abdulmumin da wannan rahoto. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda rundunar sojin ƙasar ta sanar da cewa dakarun Operation Haɗin Kai da ke aikin samar da tsaro a arewa maso gabashin ƙasar tare da jami'an tsaron haɗin gwiwa na JATF sun halaka mayaƙan Boko Haram da ISWAP guda 10 bayan wata fafatawa da ta gudana tsakanin hanyar Ran zuwa Gamboru da ke iyaka da ƙasashen Chad da Kamaru. Haka ma runduna ta biyu ta Operation Haɗin Kai a jihar Borno ta kashe mayaƙan ISWAP biyu tare da daƙile shirin mayaƙan na dasa nakiya akan wata babbar hanya da ke jihar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Sanarwar wadda daraktan watsa labaran rundunar sojin Najeriya Manjo Janar Marcus Kangai ya fitar a jiya Litinin ta bayyana cewa dakarun da ke aikin samar da tsaron a yankin na arewa maso gabashin ƙasar sun yi amfani da bayanan sirrin da suka samu ne, abin da ya kai ga nasarar kawar da mayaƙan na Boko Haram. Bayanin ya ce rundunar ta fafata da mayaƙan waɗanda suka ɗaura haramar ci gaba da mamaye garuruwan da ke makwabtaka da yankin tafkin Chadi, sai da dama sun tsere tare da watsar da makamansu. A cewar daraktan watsa labaran rundunar sojin, a yanzu haka ana ci gaba da bin sawun sauran mayaƙan da suka tarwatse a daji. Haka ma a wani lamari mai kama da wannan, rundunar sashe na biyu na Operation Haɗin Kai sun bayyana samun wata nasarar kashe wasu da ake zargin mayaƙan ISWAP ne guda biyu waɗanda ke ƙoƙarin dasa abubuwan fashewa akan wata babbar hanyar da ke jihar Borno. A cewar bayanin rundunar sojojin, ta yi wa mayaƙan kwanton ɓauna ne lokacin da suke ƙoƙarin dasa nakiyar tare da buɗe musu wuta, abin da ya sanadiyar hallakar mayaƙan na ISWAP biyu, yayin da sauran suka tsere da raunin harbin bindiga a jikinsu. Haka kuma bayanin ya ce an gano makamai da suka haɗa da bindigogi biyu ƙirar AK-47 da tarin albarusai da babur ɗaya da jibgin abubuwan fashewa da kuma wasu kayan aikin fasa tituna da mayaƙan ke amfani da su wajen bizne na kiyoyin. Kazalika rundunar sojin ta ce matakin gaggawa da dakarunta suka ɗauka na daƙile ayyukan mayaƙan ya taimaka ba wajen kare fararen hula da sojoji daga harin ba kaɗai, har ma da hana mayaƙan da Boko Haram da ISWAP ci gaba da amfani da hanyar da suke yi wajen kai hare-haren su. Rundunar da ta kuma sha alwashin tabbatar da ci gaba da sintiri a daukacin yankin da zimmar daƙile ayyukan kungiyoyi masu ɗauke da makamai. Yankin arewa maso gabas dai ya kwashe shekaru da dama yana fuskantar farmakin mayaƙan Boko Haram da ISWAP waɗanda ke sake dawo da hare-haren su a 'yan watannin nan. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, amma kan wani batun na daban, ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i ta SSANU ta yi barazanar shiga yajin aiki muddin gwamnati bata daidaita tsarin biyan albashin ma'aikatan gwamnatin tarayya da na jihohi ba. Ƙungiyar ta koka kan cewa ana biyan sauran ma'aikatan gwamnatin tarayya albashinsu a kan kari, yayin da su kuma ake masu jinkiri. Shugaban ƙungiyar, Comrade Muhammad Haruna Ibrahim, ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani.
Mun zauna ne muka tattauna ƙorafe-ƙorafenmu da muka miƙa gwamnatin tarayya game da matsalolin da ma'aikatanmu suke fama, misali kamar rashin biyan albashi a kan lokaci kamar yadda ya kamata a dinga biya. Mun fahimci cewa a kowane wata sai an biya dukkan sauran ma'aikatan gwamnatin tarayya kafin ma'aikatan jami'o'i su samu. Kuma a wasu jami'o'in jihohi, gwamnatin jihohi ba ta biyan albashi akan lokaci, wasu ma har akan yi watanni 2 zuwa 3 ko fiye kafin a basu albashi. Banda wannan kuma akwai kwamiti da gwamnatin tarayya ta kafa saboda sake duba kundi da aka taɓa yi na shekara 2009. A wannan kwamiti ɗin wadda shi Alhaji Ali Ahmad yake shugabanta, ya kamata a ce bayan an sake kaddamar da wannan kwamiti mu zauna da su mu tattauna Amma tun da aka kafa kwamiti yanzu fiye da wata 6 ba a sake zama ba. Dukkan ƙorafe-ƙorafen da aka miƙa har yanzu ba a yi komai game da su ba. Banda wannan kuma akwai albashinmu na watanni 2 da gwamnatin tarayya ta riƙe saboda yajin aiki da aka yi a shekara ta 2022 wanda ba a biya ba.
Shi wannan taro naku, bayan kun fito da irin waɗannan matsaloli, wani mataki kuka ɗauka don ganin cewa an cika muku wannan buri naku ko waɗannan buƙatu naku?
Matakan da za mu ɗauka dai wanda muka riga muka ɗauka shine dama idan muka gama wannan taro ba mu samu maslaha ba, muna da a cikin kundinmu akwai abubuwa da yawa da za mu iya yi. Misali, za mu iya cewa ma'aikatanmu su daina zuwa aiki, wato yajin aiki kenan. Za mu iya kuma mu je wajen aikin mu yin aikin mu, kuma za mu iya kuma mu yi zanga-zanga ta lumana. To amma saboda ita gwamnati ta gaya mana cewa mu yi haƙuri kuma sai mun tattauna da shi minista, to ai yana ganin ya kamata mu haƙura ɗin, kuma za mu haƙuran Allah ya da zuwa ranar Juma'a da za mu yi wannan taro. Idan muka yi taron shine fa za mu ji me ita gwamnati take da niyan yi mana. Idan gwamnati ta yi mana abun da muke buƙata, sai mu janye duk wani abun da muka yi niyan yi. Idan kuma bata yi ba, to shi kenan sai mu san matakin da za mu ɗauka idan muka sake kiran wani taron.
Yanzu ga misali, albashin watan da ya gabata na Yuni an biya ku ko kuwa?
Malam Zaharaddin, albashin Yuni ba a biya ba, yau 1 ga watan Yuli, kuma ba ma'aikacin jami'a na gwamnatin tarayya da ya karɓi kuɗi, ko da malami ne ko kuma ma'aikaci. Kuma ina tabbatar maka tun daga November na shekarar da ta shige kullum ana biyan albashi ne bayan sati 2 da shigar sabuwar wata. Wato misali, sai sauran ma'aikatan gwamnatin tarayya sun karɓi albashinsu da sati 2 kafin mu mu samu. So ban san me laifin da muka yi ba, kuma mun kai wannan korafi ga shi babban accountant general na ƙasa, kuma takardar da suka bamu shine cewa lallai za a gyara, kuma yanzu wata na biyu kenan da ba da wannan takarda ba a gyara ba.
Comrade Muhammad Haruna Ibrahim kenan, shugaban ƙungiyar SSANU a Najeriya.